Ke, wai kina zaune har yanzu? Baki shirya komai ba? Kishiya fa gogon ke shirin ƙarowa. Ku barta kawai, ku ga yadda ta miƙe ƙafa, kamar ba ita ce ake shirin yi wa kishiya ba. Yawwa ƙawata, akwai wajen wani malami da zan kai ki, aikinsa kamar yankan wuƙa. Abinda nake so da ke kawai shine ki tanadi 'yan silalla. Irin gutsuri tsoma da ake zargin wasu 'yan uwa ko ƙawaye ke yi kenan a ɗakin uwar gida da zarar sun ji labarin mijin zai ƙara aure. Ire-iren waɗannan kalamai na jefa mata da dama cikin gurɓataccen tunani, walau na kaucewa hanya ko dai su sanya musu wata damuwa wacce ka iya haifar da ciwon zuciya. Ko kirdadon cewa mijin ma ya daina ƙaunarsu, wasu kuwa ko a jikinsu, domin ko kaɗan batun ƙarin aure bai ɗaga musu hankali. Hasali ma goyon baya suke badawa, ba wai saboda rashin jin zafi ba, a'a, kawai dai sukan danne zuciyar ne saboda a zauna lafiya. Da DW Hausa ta zanta da Hafsat Abubakar, wacce ta tsallake rijiya da baya daga irin waɗannan ziga, ta ce aiko ta ga ta kanta lokacin da mijinta ke ƙoƙarin kawo mata abokiyar zama. Shawarwari ta ko'ina kuma kaso 70 cikin 100 duk marasa kyau, domin har saƙar igiyar aurenta ta fara warwarewa da ta fara amfani da irin shawarwarin. Amma fa da ta ankare nema ake a raba ta da mijinta, ta yi maza ta sauke kai ƙasa, ta fara bashi haƙuri, sannan ta miƙa lamarin ga mai sama har aka yi auren. Ta ce yanzu dai zaune suke ƙalau tamkar 'yan uwan juna. Wata baiwar Allah daga jihar Taraba kuma shaidawa DW Hausa ta yi cewar matuƙar nadama ta yi bayan bin zugar da aka yi mata na tayar wa mijinta hankali, inda aka bata shawarar cewa ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta hana shi kwanciyar hankali. Ashe dai hankalinta ne zai tashi, domin kuwa saki uku ras ya yi mata, sannan ya ƙara aurensa. Sai dai fa ba wai ɓangaren uwar gida ne kaɗai ke fuskantar zugi ba, har da na amarya, saboda akan zo a samu iyayensu da zancen su tashi tsaye kamar yadda wasu ke zargi. A cewar su ita ma uwar gida a tsaye take ƙyam, don haka su nema wa ɗiyarsu kariya. Jamila Adam wacce ke jihar Adamawa ta ce irin wannan zigar ce ta yi dalilin fasa aurenta da wani bawan Allah mai mata ɗaya, saboda irin zarge-zarge da ƙawayen mahaifiyarta suka yi kan batun, har ya kai ga kunnen ango cewa iyayen amarya na can suna neman magani don kar uwar gida ta hana amarya zama. Aiko nan ya ce ya ma haƙura da batun auren tun da har an fara azata akan keken ɓera. Masana harkokin zamantakewa irin su Jamilu Ibrahim Muktar a Najeriya ya ce, ganin cewar ƙarin aure bai saba wa koyarwan addini ko na al'ada ba, shine dalilin da ke ƙarfafa wa maza gwiwar ƙarin. Don haka duk wani yunƙuri na hana auren da matan za su yi baya taɓa tasiri.
DW Hausa Hausa.